Wannan asiri ne na mallakar arziki ga wanda yake so ya mallaki arziki mai yawa, ma'ana tarin dukiya da kuma arzikin. In aka ce dukiya, tarin arziki, kaga za ka mallaki kuɗi, gida, sutura, abinci, abin sha, komai zai zamana a rayuwa ka fi ƙarfin rayuwa. In aka ce yau mutum ya fi ƙarfin abin da zai ci, ya fi ƙarfin suturar da zai sa, ya fi ƙarfin muhalli, gidajen da zai zauna, ya fi ƙarfin abin da zai hau, mota da babura, to ya fi ƙarfin rayuwa a ƙa'ida kenan. To wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi, za ka mallaki arziki ta inda ba ka yi zato ba da ta inda kake zato ma da wannan wayar zuƙuhu ne min haisu la yahtasib. Za ka samu arziki ta inda ba ka yi zato ba. Rauhanai ne, Allah ne ta taskarsa ta ko'ina, duk ta inda Allah zai fito ma da wannan arzikin a ɗakinka za ka ga rauhanai sun aje ma kuɗi miliyan 10, wanda kaga miliyan 10 za ka iya siyan gida, za ka iya ɗan buɗe sana'a, za ka ɗan iya siyan mota ko ta miliyan 2 ce ko ta 3, duk dai ga ya nan dai. Wannan asiri ne wanda tabbas in dai ka aikata shi, tabbas wannan asiri babu shakka cikinsa. Kuma za ka iya da kanka, za ki iya da kanki a ɗakinka, a shagonka, a gidanka, a koma ina za ka iya yin wannan asiri mai albarka. Muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, ƙasar Congo, mutanen Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai masu albarka, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri wanda za ka saukar da kuɗi har miliyan 10, ko na naira, ko na sefa, ko na riyal, ko na euro, ko na ringgit, ko na lira, ko wanne kalar kuɗi za ka saukar da kuɗi miliyan 10 a gidanka, a ɗakinka, a shagonka za ka iya saukar da wannan dukiya mai albarka. Yadda ake yin wannan aiki shine waɗannan turarika guda biyu da kake gani su za ka je ka siyo. Eh, wannan shine ga almandu ba, sai wannan mai hoton dala, shi ma wannan ne kanzul mali ne. Eh, amma ba irin wancan asalin kanzul malin ba, wannan shi na daban ne. Insha Allah za ka ga hoton wani rauhani nan da baƙaƙen kaya da kuma hoton daloli a jikinsa. To waɗannan turarika guda biyu su za ka je ka siyo, duka ba su da wani tsada. Eh, ba su da wani tsada, amma dai ka tabbatar masu kyau aka baka, kada a baka jabun. Saboda in aka baka jabun ko ka yi ba zai yi ba. Sai ka zo ka shafa waɗannan turarika a jikinka daidai misalin 12 na dare, sai ka samu ɗaki wanda babu kowa, sai ka shiga ka shafa turaren, ka tsaya tsakiyar ɗakin, sai ka kalli gabas, sai ka dinga yin lazumin ajibiya maimunatu wal jinna, ajibiya maimunatu wal jinna, ajibiya maimunatu wal jinna. Kana cikin yi, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, kana cikin yi za ka ji an aje ma kuɗi a gabanka an ɓace. Eh, to shi kenan aiki ya yi, sai ka ɗauka ka ci gaba da sunguloli.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.